Al'ajabin mutum-mutumin Sphinx. Babban mutum-mutumin Sphinx da ke tsaunin Giza wani ƙatoton gunki ne wadda aka sassaƙa daga jikin dutsen limestone, kuma ya kai kimanin shekaru 4,500 a kusa da manyan dalillukan pyramid ɗin Giza da ke birnin Masar, wato Cairo. Girmansa ya kai ƙafa 240, wadda ya yi daidai da mita 73, faɗinsa kuma ya kai ƙafa 66, wato mita 20. Lallai wannan sassaƙaƙƙen dutse na Sphinx ya kasance ɗaya daga cikin sassaƙaƙƙun mutum-mutumi mafi girma kuma ɗaya daga cikin manyan abubuwan tarihi na duniya da suka shahara. Fasalin mutum-mutumin Sphinx na da jikin zaki da kuma kan mutum tare da 'yan ƙananan bambance-bambance. Wannan mutum-mutumi na da muhimmanci musamman ga al'ummar Misrawa, Asiyawa da kuma Girkawa. A zamanin tsohuwar Masar, dabbar Sphinx ya kasance a matsayin mai ba da kariya, kuma galibi ana fasalta shi a matsayin jinsin namiji tare da kallabin sarakuna a kansa. A tsohuwar Asiya kuma ana fasalta Sphinx a matsayin dabba mai jikin zaki da kuma fuskar mace tare da fuka-fukan shaho. Amma su kuma tsoffin Girkawa suna fasalta Sphinx da kama irin na Asiyawa, wato mace mai jikin zaki da fuka-fukan shaho, sai dai su jelar nasu Sphinx ɗin maciji ne. Shekarun mutum-mutumin Sphinx. Bayanin da ya fi karɓuwa ga gama garin mutane shine an sassaƙi mutum-mutumin Sphinx a lokacin Fir'auna Khafre, domin fuskar mutum-mutumin ta yi daidai da fuskar Fir'auna. In ko haka ne, shekarun Sphinx zai kasance kimanin shekaru 2603 zuwa 2578 kafin zuwan Annabi Isa, Allah ya yarda da shi. Hakan ya yi daidai da shekara 4625. Wasu labarai na nuna cewa sojojin Napoleon ne suka harbi hancin mutum-mutumin na Sphinx da igwa a lokacin da suka isa ƙasar Masar a shekara ta 1798, babu siɗi babu saɗaɗa. Ko da yake wasu labaran kuma na cewa al'ummar ƙasar ta Masar mabiya addinin Musulunci ne suka cire hancin Sphinx domin kare danginsu daga bautar gumaka a ƙarni na 15. Ko ma dai ya aka yi, zai yi wuya a ta farar ɗaya ka gane kamannin fuskar ta Sphinx. Daga rubutun hotuna da ake kira da hieroglyphs, an rawaito cewa mahaifin Fir'auna Khafre, wato Fir'auna Kufu, shine ya gina babbar dalar Giza mafi tsufa kuma mafi girma daga cikin dalillika uku da ke tsaunin. Kuma dai rubutun ya nuna cewa a lokacin da Khafre ya zama Fir'auna, sai shi ma ya gina dalarsa kusa da ta mahaifinsa, wato dalar tsakiya. Duk da cewa dalarsa ba ta kai ta mahaifinsa tsayi da ƙafa 10 ba, amma kuma ya ƙawata ta da hotunan mutum-mutumai a kewayenta tare da gina wannan ƙatoton mutum-mutumi na Sphinx a gabanta. Duk da cewa babu wata hujja ko alama, manazarta sun yi imani cewa an yi gininnikan dalar ne domin adana gawawwakin fir'aunoni zuwa lokacin da za su tashi sama domin ganawa da Ubangijinsu. Amma wannan ruwaya ce kawai, domin wasu gungun manazartan na ganin amfanin waɗannan dalillika ya fi ƙarfin ajiye gawa kawai, face suna da alaƙa da sararin samaniya ko kuma dai girkakkun na'urori ne da ke samar da ƙaƙƙarfan ƙarfi ga mutanen wancan lokacin. Kuma ma shekarun da manazartan mainstream suka ce na wannan gini, wato shekaru 5,000, ya yi kaɗan a zahiri. Amma fa a cewar manazartan ƙasar Masar, akwai shaidu da ke nuna cewa Fir'auna Khafre ne ya gina mutum-mutumin babban Sphinx. Misali, fuskar Sphinx ɗin ta yi kama sosai da fuskar wani mutum-mutumi na Fir'auna Khafre wadda masanin ilimin kimiyya ɗan ƙasar Faransa mai suna Mr. Augustin ya samu a cikin ciskadin Bali da ya rushe kusa da dalar Khafre a tsakiyar ƙarni na 18. Masu bincike sun ƙiyasta cewa zai ɗauki mutane 100 kimanin shekara 3 suna aiki kafin su iya sassaƙar wannan babban mutum-mutumi na Sphinx daga jikin dutsen limestone guda ɗaya. A cikin shekarun da suka gabata, wasu manazarta sun fitar da wasu ruwayoyi da yawa game da asalin babban Sphinx. Ko da yake yawanci masana ilimin masarautar Masar sun musanta ruwayoyin.
Na daga cikin ruwayoyin, manazartan sun yi amfani da manhajar na'ura mai ƙwaƙwalwa wajen gina fuska daga hoto, kuma sun ƙarƙare da cewa hoton fuskar da suka samu ta Fir'auna Kufu ce, saɓanin ta ɗansa Kafre da aka jima ana shelantawa. Don haka suna kyautata zaton cewa Kufu ne ya gina babban Sphinx. A wata ruwayar kuma wasu na cewa ai an sassaƙi babban mutum-mutumin Sphinx ma tun kafin zamanin Fir'auna Amenemhat na biyu, sakamakon irin salon rawanin da ke kansa ya dace da irin rawunan wancan lokacin. Wasu masana kimiyya kuma na iƙirarin cewa ai babban mutum-mutumin Sphinx ya girmewa yadda ake rawaitowa, hujjarsu kuwa ita ce.
Because the weathering and erosion that I saw on the Sphinx was not compatible with Sahara Desert hyper-arid conditions. What I was seeing, I was convinced, was precipitation weathering and erosion from rainfall, from water beating down on it. Now,
Bisa la'akari da rauzayewar jikin mutum-mutumin, akwai yiwuwar cewa tabbas ruwa ya taɓa cinye shi. Don haka suna zaton cewa yana nan tun kafin ruwan ɗufana ko kuma tun lokacin da Sahara tana tsakiyar teku. Sunan da mutanen zamanin Fir'aunawa suke kiran mutum-mutumin na Sphinx ya kasance abin mamaki domin ba wadda ya san shi. Amma dai suna na yanzu, wato Great Sphinx, ya samo asali ne daga tatsuniyoyin ƙabilun Girkawa kimanin shekara 2000 da ginin mutum-mutumin. Shekaru aru-aru da suka wuce, mutum-mutumin na Sphinx ya taɓa dishashewa a cikin hamada na tsawon ɗaruruwan shekaru. Amma akwai rubutaccen bayani da aka yi a kan dutsen granite da ke tsakanin tafin hannun babban Sphinx ɗin, wadda ke ba da labarin yadda Yarima Thutmose na huɗu, ɗan gidan Fir'auna Amenhotep na biyu, ya ceci mutum-mutumin ta hanyar tono shi daga cikin hamada kimanin shekaru 2600 kafin zuwan Annabi Isa. Mutum-mutumin na Sphinx ya rasa wasu ɓangarorin bayan hancinsa, babu tambarin macijin da ke kan kallabinsa, babu wasu ɓangarori na shi kansa kallabin, babu gemunsa, duk da dai daga baya an tabbatar cewa a gidan tarihin ƙasar Birtaniya, wato England, kwai gemun na babban Sphinx. Guguwar hamada ta sake binne babban Sphinx zuwa farkon ƙarni na 18, lokacin da wani ɗan kasada mai suna Kaftin Giovanni Battista ya fara ƙoƙarin tono shi tare da tawagarsa da ta ƙunshi mutane 160. Bayan shi ma an samu wasu Turawa da suka yi ƙoƙari wajen ganin mutum-mutumin ya dawo yadda yake, amma sai a ƙarshen shekarun 1930 ne babban masanin ilimin kayan tarihi na ƙasar ta Masar mai suna Dr. Salim Hassan ya samu nasarar kammala aikin. Abin al'ajabi game da Sphinx. Daga ɓangaren kunnen babban mutum-mutumin Sphinx na dama akwai wata ɓoyayyiyar ƙofa wadda ba wadda ya san da ita har zuwa ƙarni na 20. Sai da wani yaro ɗan ƙasar Rasha wadda ke ikirarin cewa ya zo ne daga duniyar Mars ya ba da labarin ƙofar. Ai kuwa ana ɗan kankara inda ya kwatanta sai ga alamun ƙofa. Bayan an buɗe ta an ga ta shiga can ciki kuma ta yi ƙasa. Ana raɗe-raɗin cewa akwai ɗakuna da dama har ma da ƙatotuwar fada a ƙarƙashin ƙasan Sphinx ɗin. Akwai kuma ƙatoton ɗakin karatu da ke cike da tarin ilimummuka, cikakken bayani game da dalar pyramid da ma dukkanin ɗaukacin gine-ginen da ke Giza, labaran mutanen da suka yi su da kuma wasu manyan sirrika da aka tanadar wa mutane na tsawon shekaru. Ta bayan Sphinx setin jelarsa da kuma ta gabansa setin ƙirjinsa akwai wasu ƙofofi da su ma suka shiga zuwa ƙarƙashin ƙasa, amma su ba su da nisa sosai. Wani abin al'ajabi kuma game da Sphinx shine yadda wasu manazarta suka gano wai cewa asalin fuskar da ke jikin na mutum-mutumin ba ta mutum ba ce, face ta zaki ce kamar yadda sauran jikin zakin yake. Hujjarsu kuwa a nan ita ce, kwatankwacin girman kan mutum-mutumin ya yi kaɗan sosai in aka kwatanta da girman uban jikin zakin, wadda hakan na iya faruwa ne kawai idan an sake sassaƙar wani kan daga jikin na farko. In ko wannan bincike ya zama gaskiya, to fa duk sauran bayanan game da shi za su zama ƙarya kenan, musamman batun wadda ya ƙera shi da kuma shekarun da aka ƙera shi. Za mu ja birki a nan.
Ga masu son jin labarin wannan yaro ɗan ƙasar Rasha da yake ikirarin ya zo ne daga duniyar Mars, su sanar da mu a comment don mu samu haske. Mun gode.